بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi ko tafsiri na Alkur'ani, wanda muna cikin Suratul Anfal, kuma muna kan ayata 29, ba mu gushe ba har yanzu. Yau 6 ne ga watan Ramadan ba, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Kafin mu ci gaba da abubuwan da suke wankar da zunubi, suke kankare kurakurai, wato akwai tambayoyi da muka tafi da su jiya. A wannan tambayar ban dai gane kanta ba sosai. Yana cewa, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Idan mutum ya saki mace tana da ciki, me matsayin iddata?" Wa iddar mai ciki, ina jin yake son ya tambaya. Idan mutum ya saki mace tana da ciki, to iddarta shine ta haife cikin. Idan ta haife shi kenan ta gama idda. Saboda Qur'ani haka ya faɗa, ya ce, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna." Wato iddar wadda take ma'abota ciki shine su haife cikin. Daga an zarar an sake mace, ko da bai wuce minti 1 ba ne ta haihu, to ta gama iddar. Don haka Ƙur'ani ya faɗa, ce kawai ta haife cikin shine. Don haka haifuwarta shine gama iddar. Ina tsammanin dai abin da yake nema kenan. Wannan ya ce, "Malam, assalamu alaikum. Malam, a taimaka mana da bayani akan inganci ko akasin haka na hadisin da ke nuni akan neman tsari da wuta sau uku ko sau bakwai a safiya da bayan magariba. Mun gode." To, kamar yadda mai tambayar ya tambaya, yana neman ingancin hadisin ne, ya inganta ko bai inganta ba. To, kalmar ita kanta bayan magariba din, hadisin ma da aka kawo bayan magariba din, mutane ne suka kawo bayan magariba, amma rawin hadisi bai kawo bayan magariba ba. Wannan ƙarin masu bayani ne suke ta bayanansu, kasan mutane da ƙare-ƙarensu. Sannan kuma wanda ya zo da cewa in an nemi tsari da wuta da safe da yamma, shi haka ya faɗa, ba bayan magariba ba, sau bakwai, to wutar za ta nemi tsari. Hadisin bai inganta ba, shine gaskiyar magana. Shi kuma mai tambayar yana son a ba shi inganci ko akasin haka. To, akasin haka shine ghairu sahih, bai inganta ba a wajen malamai. Abin da ya inganta, wanda ya zo mai kama da wannan, shine hadisin da ya zo ya ce wadda ya nemi tsari da wuta sau uku To wutar tana neman tsari da shi, shi ma kansa tana neman tsari da shi. Wanda ya nemi ya roƙi aljanna sau uku, to aljannar tana neman Allah ya bata wannan mutumin. Shi wannan hadisin yana da martabar Hasan, Imam Tirmidhi ne ya fitar da shi. Amma wannan da ka rubuto mai uku ko bakwai kuma bayan magariba da safe bai inganta ba. Kuma dama galibi hadisan da suke zuwa da gara basa su suka fi rauni. Mafiya rinjaye da yadda ka samu hadisin da ya fi yana ba da falala, yanzu nan za ka tafi aljanna ba wahala, to yawancinsu sun fi rauni a cikinsu. Amma wancan ya inganta, wanda ya ce Allahumma inni as'aluka aljanna salasa marrat, sau uku, kuma bai ce da safe ba, bai ce da yamma ba, bai ce bayan magariba ba, shi haka kawai ya buɗe ƙofar a buɗe, shi ya inganta. Kamar dai ina jin an gane. Amma wanda ya ce maka shi kuma wannan ruwayarsa cewa manistajara, wancan kuma cewa wanda ya ce Allahumma inni as'aluka aljanna da kuma Allahumma inni a'udhu bika minan nar, ita ce ruwayar ta inganta. Amma ɗayan da ya zo shi mai uku ko bakwai kuma da safe bayan magariba, shi cewa manistajara, kaga lafazin daban-daban ne. Kai ko ka gane ko ba gane ba, gara mu wuce, don na ga kamar mutane ba su fahimci ma abin da ake magana din ba. An gane ko? Saboda haka hadisi bai inganta ba wannan abin da ka tambaya din malam. Wanda ya inganta shine wancan da muka yi magana. Saboda ka samu ko da daddare ko da safe ko da yaushe, ba a yanka maka lokacin ba, amma ka yi amfani da lafazin da annabi ya zo da shi. Allahumma inni as'aluka aljanna da kuma Allahumma inni a'udhu bika minan nar salasa marrat, ba manista jara ba ne. Wannan wanda ka rubuto shine mai manista jara, shine kuma bai inganta ba. Na'am. Wane mai kunna mana magana ne? Na'am. Daga ina? Ha, ban yi magana ba yake magana? Ai inda zai yi magana ban yi ba, ai sai in tashi kawai. Shi in ya ga dama ya ta muku magana. Ko ba haka ba? Akwai da wani abu da aka kunna, malam shi akwai abin da aka kunna, mu magana tana dawo mana nan wajen. Ayatul kursi mana in akwai wani aljani a wurin. Akwai wani wanda ya kunna wani abunsa yana ji, yana dawo mana nan wajen. Ba ita bace, ai kullun tana nan ba ma jin magana. Akwai wanda ya kunna wani abu har yanzu kuma yana yi. Daga filan nan akwai mutanen da suka kunna wani abu a nan wajen. Wannan daga nan wajen, wannan area. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina mai maka addu'a Allah ya ji kan iyayenka, ya azurta su da aljanna ta firdausi, amin. Allah kuma ya albarkaci rayuwarka da ta iyalanka baki ɗaya. Amin, muna godiya da wannan addu'a, kai ma Allah ya ma. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, don Allah daga shek na waya yake yi? Ku karɓo mana wayar, ku ce ba ku wayar. In kuma ya taurin kai mu haɗa shi da yin agaji. Ya tashi kuma kowa ya gan shi. Haba malam, duk magana nan da ake sai ka bana waya a cikin nan. Idan wani ya sake kira kuma ka rabu da ita, sai dai mu haɗu a kotu. Ko?
Kaga in ya kai ƙarar mu ya ɗau lauyoyi, to sai a san yadda za a yi. Ya kamata a ce an kashe. Za mu fara ƙwace wayan mutane idan suna yi mana waya a nan wajen. Ya kamata yanzu Allah ne yake buga waya su yi haƙuri. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, don Allah daga shekara nawa ne azumi yake zama wajibi a kan yaro namijin ko yarinya mace? To musulunci bai ƙayyade shekaru ba, ya ba da balaga ne kawai. Don haka balaga kuma tana canzuwa daga wani zuwa wani, daga mace zuwa namiji, daga namiji kuma zuwa mace. Da haka shi musulunci cewa daga lokacin da namiji ya yi mafarki yana saduwa da mace sai maniyi ya fito masa, to azumi ya wajaba a kansa. Shekara nawa ba a faɗa ba. Da haka za ka yi haƙuri da duk da cewa ka haɗa mu da Allah sai mun faɗi shekaru, kuma ba mu sani ba. Haka kuma ita ya mace daga lokacin da ta yi haila, to daga lokacin azumi ya wajaba a kanta. Shekarar ta nawa ba a faɗa ba. Saboda haka ba mu da shekaru da za mu ƙayyade a nan. Kawai abin da aka faɗa shi ne balagarsu. Kuma kamar yadda na gaya maka, balaga tana faruwa daga wani zuwa wani. Yadda wani yake balaga ba haka wani yake ba. Sannan sai tambaya ta biyu ya ce, malam, zan iya yin alwala bayan na shafa basilin, man shafawa? Za ka iya yi mana, sai dai kawai abin da ake so shine ka kiyaye ruwanka daga kala uku, ko launinsa, ko ɗanɗanonsa, ko warinsa. In dai bai canza ba shikenan zai alwala ruwan. Wannan kawai shine abin da za ka yi. Idan ka ɗebo ruwan kaga ciwon ya gaurayi da maiƙon basilin, to ruwan ya mutu don launinsa ya canza, ba zai yi alwalar ba shi. Wannan shine kawai ya kamata ka kiyaye. Amma son samu in shawara ce, ka yi alwala kafin ka shafa mai, saboda shafa mai baya cikin abin da yake warware alwala. Amma zai iya yiwa in ka shafo mai mai maiko ya kashe ruwan da za ka yi alwalan kafin ka gama alwalan, kuma kaga za ka tashi ba alwala kenan. Sai tambayarsa ta uku ya ce, malam, dan Allah a daina yi mana magiya, kawai in za a tambaye mu kawai tambaya ce, ba wani maganar, tunda ba cewa kai dan Allah mu zo nan. Kawai ka rubuta tambayar ka shikenan ka tura mana. Ko da yake wasu mutane sun saba da yawan rantsuwa, ba sa iya magana sai sun yi rantsuwa, ɗabi'a ce haka. Malam, dan Allah a ja hankalin musulmai masu yawan kukan wahalar azumi da wasu sambatu da ba su kamata ba. To kai ma anan za mu ɗora maka aiki, duk wanda ka ji ya yi sambatu kai masa nasiha. Ba mu ne za mu ja hankalin ba, don mu ba mu ji shi ba. Kai da ka ji, kai ne Allah ya ɗora maka haƙƙin ka sauke wannan. Don mu anan ba mu ji wani yana sambatu ba tunda muka fara, ban ji wani ya yi sambatu ba, kuma ni ban gamu da wanda ya yi sambatu ba. Saboda haka idan ka ji ana sambatu, to sai ka ce malam an hana surutun ko kuka, domin wanda ya ɗora maka azumin ya fi ka sanin halin da kake ciki. Ka yi haƙuri, ibada ce, ka bi Allah za ka samu lada. Sai ka yi ta masa nasiha. Wannan shi ne. Wani lokaci kuna barin lada ya wuce ku ne, saboda ku ba ku yarda wannan ladan ku same shi ta wannan hanyar ba. Shi kuma manzo Allah cewa mutum ɗaya ya shirya a hannunka ya fi maka duniya. To ya za ka yi ƙoƙarin ba za ka yi, ya za ka yi ka kasa faɗan irin waɗannan abubuwa don ka samu wannan lada ɗin? Duk wanda ya kai masa nasiha ya daina, to gaskiyar magana kana da lada. Saboda manzo Allah cewa yi, man dalla ala khairin fa huwa kafa'ili, wanda ya nuni akan aikin alheri kamar wanda ya aikata ne. Ka yi ƙoƙari idan ka ga ana mummunan abu sai ka faɗa. Amma wani lokacin sai ka bar muhallin magana. Yanzu ka rubuto, masu yin wannan magana ba sa nan.
Duk ba sa nan, watakila a unguwarku suke, kuma kila ma kusa da gidanku, mai yiwa ma majalisar ku ɗaya. To kaga duk kai ka fi cancantar ka isar da saƙon, amma kuma ba za ka isar da saƙon ba sai ka kawo inda in an faɗa ba ji za su yi ba. Kaga ba amfani ma kenan, ba ka yi amfani da damar ka ba. Ku yi amfani da damar ku wajen isar da saƙon Allah. Duk wanda ya samu inda zai isar da maganar manzon Allah ya isar da ita, ko da aya ɗaya ne ko hadisi guda ɗaya ne. Haka manzon Allah ya ce, ballighu anni walau aya, ku isar mun ko da aya ne. Ka yi da hikima, ka yi da lallama, ba tare da ci masa mutunci ko wulaƙanta shi ba. Wannan shine za ka yi, kuma daga lokacin kai ka sauke nauyi. Amma in ka ga ana barna kai shiru, as-sakitu kal fa'il, wanda yayi shiru ana barna shi ma kamar yana barnan ne. Dan haka da yawa suna ɗaukan wannan laifin. Dan haka kowa sai ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi ƙoƙarin ya ture wannan abun ɗin. Idan dai kaga wani yana aikata abin da bai dace ba, sai ka ce masa manzo Allah ya hana wannan abu. Ko da ko ba za ka iya jawo hadisin ba, ka ce to an yi mana bayani ya an ce ba daidai ba ne wannan abu. To shikenan ka isar da sako, ka kuma huta, kuma ka samu lada. Musamman ko ya yi aiki ko bai aiki ba, kai ka samu lada. Mai wannan wayar ku ba shi kayansa, don na ga ya kasa tashi, gara ku miƙa masa. Allah ya kiyaye gaba. Yau so za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Aya ta 29 cikin suratul Anfal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tsare dokokin Allah zai sanya muku abin da ke rarrabewa tsakanin da barna da kuma abin da yake gaskiya. Sannan Allah zai kankare muku zunubanku, sannan kuma ai kurakuranku, sannan zai yi gafara wato akan ku. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne wacce take mai girma. Mun ambaci abubuwa kamar guda 10 sha wajen uku ko 14 ne ma, akan cewa abubuwan da suke wato warkar ko wanke kurakuren mutum. Wanda muka tsaya a kansa shine al-ikhlas. Aka ce ana tsarkake, ana wanke zunubai, ana kankare munanan ayyuka, sannan ana ruɓanya lada a kansa. Sannan sai aikata kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka, wato munanan ayyuka. Wannan shine abu na 15 da muka yi magana akai. So na gaba shine isbagul wudu'i alal makari. Wato irin lokacin sanyi ɗin nan ba a son taɓa ruwan sanyi, sai kai alwala cikakkiya tare da cewa ba ka son sanyin ya taɓa ka, haka ka daure kake yin wannan abin. Wannan haƙurin da kai da juriya da ba ka son taɓa ruwan sanyi kuma kai amfani da shi, to yana kankare son abun. To sai kuma Allah ya saka wata falala ta musamman a ciki, saboda sai masu imani suke da to zai kankare maka kurakurai. Kuma shi akwai abin da ke sa a kankare wa mutum kurakurai, isbagul wudu'i thumma salatu ba'da. Yin alwalar, kai alwala ba wai sai lokacin sallah ba, kawai kana zama ne da alwala. Duk inda wani abu ya faru, kai fitsari ko kai bayan gida ko wani abu ya faru, alwalar ka ta warware, sai ka je ka sake jaddada alwala dan dai ka zauna cikin alwala. Sannan kuma in kai alwalar kana yin sallah raka'a guda biyu.
Wannan ita ake kira wato nafilatul wudu, nafilal alwala. Ita ce wanda ta sama ma Bilal wani girman daraja, wanda annabi ya ce ya ji shi ƙarar takalminsa yana yawo a cikin gidan aljanna. Ya ce ai baya yin alwala sai ya yi nafila raka'a guda biyu. Wannan ba ta da lokaci ita ma, kamar tahiyatul masjid ne, idan ka shigo ba ta da lokaci inda kana da alwala. Saboda haka sai ya zamanto cewa kana gabatar da alwala sannan sai kai sallah bayan wannan alwalar. Wannan yana kankare zunubai, kuma abu ne mai sauƙi wanda za ka iya yinsa. Abu na 18 wanda ke warware, ke kankare ƙananan zunubai, almashiyu ilal masjidi tukaffiru sayyi'at. Tafiya zuwa masallaci daga gidanka kai alwala ka fito, ba abin da ya fito da kai sai zuwa sallah, ana kankare maka ƙananan zunubanka da ka aikata. Na 19 su ne al'azkaru adbarar salawatil khams tukaffiru sayyi'at. Yin azkar a guraben salloli guda biyar suna kankare kurakurai. Misali, kaga manzo Allah idan ya sallame yana yin istighfari guda uku, yana Allahumma anta salam, ko yana karanta ayatul kursi, yana karanta falaki da kulhuwa da nas. Wannan a sauran wanda ba magariba da abin nan ba, magariba da asuba, yana yin su sau ɗaya ɗaya ne. Haka ne ko? A'a, ba magariba da asuba ba muka ce, sauran wanda ba magariba. Kenan yadda muka faɗa ɗin haka ne ko? Yawa. To a saura kuma yana yi uku uku ne. Sannan da sauran wasu azkar. To waɗannan azkar ɗin su suke kankarewa kurakurai na ayyuka da mutum ya aikata wanda ya yi su cikin kurakurai. Kaga falalar Ubangiji tana da yawa. Yanzu a cikin sallar an samu abubuwa da yawa waɗanda suke kankare zunubai, kowanne kuma zaman kansa yake yi. Sai na 20 shine faɗin la ilaha illallah tukaffiru sayyi'at. Faɗan la ilaha illallah da jaddada ta tana sabantar da imani, tana wanke imani ya zama fari ƙal, kuma tana kankare kurakurai. Yawan yin zikiri da ita kuma imaninka yana ƙara sabanta. Na 21 shine at-tauhid, ɗayanta Allah akan duk abubuwan da suka zo maka. Shi ma wannan yukaffiru sayyi'at wa tarfa'u darajat, yana ɗaga maka daraja kuma yana kankare maka kurakurai. Shi lamarin tauhidi na ɗayanta Allah, idan abubuwa suka zo na rayuwa, wani lokaci sukan canza wasu mutane. Sai wani abu ya same ka sai ka ce mutane ne suka ma, ba za ka mayar da shi wajen Allah ba. Wannan kuma daga nan za ka shiga layin da ba shi ake son ka shiga ba. Saboda haka mutane su ɗayanta Allah da samu da rashi, da lafiya da rashin lafiya, da talauci da arziki, dukkansu ka mayar da su zuwa ga Allah. Ɗayanta Allah a cikin waɗannan harkoki suna yafewa mutum wato kurakuransa. Sannan yawa, kaga wayan nan ita ne mai maganar ashe. Kaga yanzu daga ɗauke ta mun daina ji. Tun ɗazu ina jin maganar. Wayar ka ce baba. Akwai wani abu da ka kunna ka manta. So na 22, salawatu tatawwu, wato sallolin nafila, su ne yin fudu kafin azahar, da yin biyu bayan azahar, da yin biyu kafin la'asar. A wata ruwayar da yin fudu kafin la'asar, da yin biyu bayan magariba, da kuma yin biyu bayan isha, da yin biyu kafin sallar asuba. Waɗannan suna kankare kurakuran ayyukan ɗan adam. Hasali ma manzo Allah ya ce wanda ya jibince su, wanda ya jibinci waɗannan abubuwan, to za a gina masa gida a gidan aljanna.
Ka samu in dai kana da lokaci ka yi waɗannan abubuwa. Kuma sallolin nafila da kake yin su, tukammilu bihal fara'id, da su ake cikata maka farillai. Saboda watakila a cikin farillai ka samu matsala, ko na tunani, ko kuma dai na rafkanuwa, ko na wasu abubuwa da ita farillar bata cika ba, to sai a ɗauko na filfilinka a yi maka faci. Don hadisin manzo Allah ya ce idan mutum ya zo Allah yana son sa da rahama kuma wasu farillansa ba su cika ba, to sai a ce wa mala'iku ku binciko na filfilinsa. Idan aka binciko na filfili sai a cika tasu. To kaga wannan shine ranar yin nafilfilin. Idan ya zama to baka yin nafilfilin, to kuma fa za a iya samun matsala. Domin idan farillan nan bata cika ba, to sai rahamar Ubangiji. Maka yi sa'a ba Allah sauke, to sai a samu matsala. Wato wa tagfiru biha dhunub, sannan kuma ana gafartar da zunubai da su yin nafilfilin, banda ciko da ake yi da su idan an samu naƙasu a cikin farilla. Abu na 23 shine mutaba'atul mu'azzin, bin mai kiran sallah. Da yawa kuma wannan ma ana sakaci da shi, in ana kiran sallah sai mutane su yi ta hira. To abinda annabi ya ce shine idan ya ce Allahu akbar kai ma ka bara. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah kai ma ka bara. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah kai ma ka bara. Idan ya ce hayya ala sala ka ce la haula wala quwwata. Idan ya tsallaka ya tafi Allahu akbar kai ma sai ka faɗi abin da ya faɗa. In ya ce la ilaha illallah ka faɗa. Sannan kuma ka yi ma annabi salati. Bayan ka yi salati sannan ka karanta Allahumma rabba hazihi da'awa. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi wannan hallat lahu shafa'ati, ceto na ya tabbata a kansa. Zaka tafi tare da manzon Allah gidan aljanna. To amma ka duba minti nawa kiran sallah yake ɗauka, da yin salatin da yin addu'o'in duka, da wannan karanta addu'ar minti nawa yake ɗauka. Amma sai ka ga ba haƙuri, ba za a iya ba saboda zancen duniya ya zo, kuma ga mutane suna son mita, kowa yana son mita da gulma. Yaya me ya faru? Sai a ta yi a yi watsi da mai kiran sallah har ya gama, wannan falalar duk ta tafi. Sai muna yi muna kula gaskiya, Allah sai muna yi muna hana kanmu wasu abubuwa, da haka za a tsira. Bayan wannan kuma sai addu'a. Bayan ka yi salati ka karanta Allahumma rabba hadhihi da'awa, an yadda ka yi addu'a, saboda bainal azani wal iqama akwai du'a mustajaba, akwai addu'a wacce ake amsawa. Kuma ka san yanzu ga babban abin da ya fi damun mutane in dai ba zuwa lahira ba ne, to wannan tsadar yanzu ita ce tafi damun mutane. Ba wata matsala yanzu da ta sha hankalin kowa kamar wannan tsadar, ita ne tafi komai tafi damun mutane. To Allah ya kawo sauƙinta, Allah ya tsare. Mutaba'atul mu'adhdhin tudkhilul janna wa tughfar bihi dhunub, tana sa mutum ya shiga aljanna, domin manzo Allah ya ce wanda duk ya bi ya faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa misalin sa, sannan yayi wannan hauƙala din, ita ce la haula wala quwwata. Sannan manzo Allah ya ce ceto na ya tabbata gare shi, wanda ceton manzo Allah ya tabbata gare shi kuma zai shiga aljanna, sannan kuma za a kankare maka zunubai. Bayan wannan abu na 24 shine salatu tauba. Akwai wata sallah da ake kiranta salatu tauba. Idan mutum ya aikata wata kasassaba ko wasu ayyukan zunubai, to banda istighfari sai ka yi alwala ka yi sallah raka'a guda biyu. Manzo Allah cewa yayi wanda yayi alwala yayi sallah guda raka'a biyu ya nemi gafara, za a gafarta masa. Saboda ka koma wajen Ubangiji kuma ka nemi gafararsa. Ba kowa ne ko yake yin zunubi sannan ya zo ya sallah raka'a biyu ba saboda a gafarta masa. Ba kowa yake samun wannan ba. Wani ma za ka samu bai taɓa yi ba a rayuwarsa gaba ɗaya. Ya kamata kake yin wannan. Idan ka ji ka aikata wani laifi bisa kuskure, so ka yi alwala, ka raya sunnar manzan Allah, kuma ka yi raka'a guda biyu, ka roƙi Allah gafara, zai yafe maka.
Wannan ana kiranta salatu tauba, wato sallar tuba. Ita ce manzo Allah ya ce duk wanda ya alwala ya sallaci wannan raka'a guda biyun ya nemi gafara a gun Ubangiji, to Allah zai gafarta masa. Abu na 25 shine wanda yake sa a kankare zunubai, qiyamu Ramadan, shine wannan sallar tarawihin da ake, wannan raka'a 10 da ake yi, kuma a ɗora shafa'i da wutiri raka'a 13. Duk wanda ya yi su tare da liman, kuma sai da liman ya sallame sannan ya tafi, to an gafarta masa kurakuransa. Saboda kaga kenan garaɓasa tana da yawa. Shi karan kansa Ramadan din yana kankare zunuban, sannan wannan sallar, sannan juma'a zuwa wata juma'a, sannan yin alwala, duk waɗannan abubuwan suna kankare zunubai. Tafiyar ka zuwa masallaci yana kankare zunubai. Amma duk wannan falalar a ce mutum ya je lahira ya shiga wuta, ai akwai asara. Lalle ba shakka wanda da ya samu kansa wannan, ko dai dan ya ɓata aikinsa ba dan Allah yayi ba, to wannan kuma kaga wani abu ne daban, don ba za a samu ladan ba. Amma a ce ba wannan kai ba, wai cuku-cukun zunubanka ne suka zama masu nauyi har suka rinjayi duk waɗannan ayyukan falalan, to ba shakka kana zunubi da yawa, zunubanka suna yawa. Dan yanzu Allah cewa yi Allah wadarai ko tirda mutumin da ɗayansa ta rinjaye gomansa, ɗaya yake da ita amma ta rinjaye goma. Goma ita ce ayyuka mai kyawu, don ƙur'ani cewa man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha, wanda yayi abu guda ɗaya mai kyau yana da 10. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da abu ɗaya mummuna, wala yujza illa mislaha, ba za a sa kanka masa ba sai kwatankwacinta. To sai aka samu sayyi'a sayyi'a din naka sun rinjayi goma goman ka da suke na alheri. Annabi ya ce kai, rayuwarka akwai Allah wa dare a cikinta, cikucinkunka yayi yawa, matsalolinka suna da yawa, harƙallarka ta yi yawa. Kuma yanzu zaka ga cewa wani in banda a zo a yi sallar nan ba wani aikin da yake aikatawa, duk sauran rayuwar gaba ɗaya akan sharri aka kare ta. Ya iya ƙulla fitina, ya iya ƙulla sharri. Wani fa sai ya biya kuɗin mota ya je har Abuja ya gulma. Wallahi Allah, ya biya kuɗi daga nan ya tafi can ya je ya ce a hana wani wani abu. Iya abin da ya kai shi kenan. Zai gama wannan sai ya dawo, ya dawo ya zamansa, kuma ba zai yi istighfari ba. To kaga ai akwai matsala. Wani ko zai tashi daga kudu daga gari sai ya kai arewa da gari, mita ya ɗauka ya tafi da ita. Wani kwamitar ma baya yin ta a ɓoye, a fili yake, sai ya je ya sai fili a gidan rediyo sannan sai ya yi ta. Ya zazzagi wanda yake so ya zaga a gidan rediyo, kuma ya dawo ya zauna ya mirsisi, ba ruwansa. To ire-iren waɗannan mutane da suka zamanto aina ma yuwajjihu, duk inda suka fuskanta la ya'ti bi khairin, ba zai iya zuwa da alheri ba. To kaga munanansa za su rinjayi gomansa, saboda duk inda ya fuskanta shi bawa ne abukam, bakinsa baya faɗan alheri. Bawa ne kuma kurma, shi in an faɗi alheri baya ji. Saboda haka abin da ya iya sharri, abin da ya iya faɗa sharri, abin da yake kullawa sharri, inda ya fuskanta sharri. Wasu mutanen haka suke yawo da irin waɗannan al'amura. Allah ka sauke. Saboda haka tsayuwar Ramadan ita ce tarawihi, tana gafartar da, tana kankare kurakurai. Saboda haka duk wanda ya samu yayi wannan, to ana masa tsammanin ya samu Lailatul Qadr. Domin Lailatul Qadr yana farawa ne daga faduwar rana, kuma ba a yin wannan tarawihin sai rana ta faɗi. Dan haka akwai tsammanin ka samu, kawai sai ka jira Ubangiji ya bayar. Ko baka fito tahajjud ba, don ka yi tahajjudi, saboda wannan raka'a 13 tahajjud ne, duk sunan su ɗaya ne, da tarawihi da tahajjud da asham, duk su ne wannan sallar ce. Kawai innama annabi yana ƙara tsawon su ne idan goman ƙarshe ya zo, sai a yi ta jan karatu ya tsayi, amma raka'a goman ce. Aisha ta ce baya ƙarawa sai shafa'i da wuturi da yake kawa. An gane? Wannan shine.
Kar ka rubuta mana tambaya ka ce me yasa harami suke raka 20. Ka je ka tambaye su. Mu kar ka rubuta mana tambaya an. Na 26, qiyamul layl ko? To kaga qiyamul layli da tahajjud da man qama ramadana duk abu guda ake ta tafiya, sunan ne kawai suke bambanta. To amma qiyamul layli yana iya faruwa ba dole sai lokacin Ramadan ba. Tsayuwar dare, wato sallar dare, nan kuma ko da raka'a biyu biyu ka samu kake yi, kana kyautata su, kada dai ka ɗauki abin da zai gajiyar da kai. An gane? Kada ka tashi kai ta yi kuma sai ka samu sati guda baka sake yi ba. Abin da ake so shine ka yi ko da raka'a biyu ne, gobe ma ka yi. An gane? Khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Nabi ya ce mafificin ayyuka wanda aka dawwama ana yi tutur kullun sai an yi, ko da aikin ya zama ɗan kaɗan ne. Ko da ka ƙiyamun laili ko da ba azumi ba za a yi. Kuma kamar yadda annabi ya ce wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Girman mumini da darajarsa da ɗaukakarsa a gun Allah shine ya rinka tashi cikin dare. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙarƙarin su yana nesa, yana ɗaguwa daga kan inda suke kwance, suna bautata ma Ubangiji, suna ƙaunar rahamar shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya ce rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na daga falala da alheri, saboda a cikin ƙiyamun lailin ka baka san irin tanadin da Allah ya yi ba na falala da zai maka. Ya ku bayan Allah, akwai abubuwa na alhairai wanda Allah yake son mu da su, suna nan da yawa. A ƙiyamun laili tughfaru dhunub, ana kankare zunubai da su. Na 27 wanda yake kankare zunubai, salatul juma'a, ita ce sallar juma'a. Mutum ya yi ta bisa ladubban da ake da buƙata. Ranar juma'a ka yi wanka, ka canza kaya masu kyau, ka taho ka yi sallah raka'a guda biyu. Kai wani hadisin ya ce idan ka yi wanka ka shafe mai, in kai mai gashi ne ka taje kanka ya zamanto iska tana shiga, kar ka zo da mutane da yamutsatsen gashi. Ka gyara shi, ka taje shi, ka shafa mishi mai, ya zamanto yana iska yana shiga, tunda ka ce sai ka ajiye gashi, to sai ka yi haka. Amma kar ka zo da mutane dukun-dukun da shi haka a kukkulle, bai yi daidai ba. Sannan ka sa kaya mai kyau, sannan ka tafo da wuri, sannan ka yi raka'a guda biyu ka zauna, ka yi ta tasbihi kafin liman ya zo, ko karatun alkur'ani ko wani abu mai kama da haka. Sannan kada ka tsallaka wuyan wasu mutane, sannan ka saurari huɗuba, sannan a yi sallar da kai. Sai annabi ya ce an gafarta maka kurakuran da kai a wannan satin, har da ma ƙarin kwana biyu, shine ka samu kwana 10 kenan. To idan wata juma'ar ma ta zo haka kake, kai kullum baka da zunubi. Shi yasa mutuwa ranar juma'a ana ganewa mutum ya ci nasara, saboda mutuwar ranar juma'a ba ɗaya take da sauran ranaku ba. Haka mutuwa cikin watan Ramadan ba ɗaya yake da sauran mutuwar ba. Duka ana yi wa mutum zaton alheri a cikinsu. Saboda haka salatul juma'a tukaffirul khataya wa dhunub, suna kankare kurakurai da kuma zunubai. Wannan shine ka'ida. Amma yanzu kaga wani ya zo sallar juma'a da tufafinsa dukun-dukun da datti, wai shi makaniki ne, don haka shi baya wanka hatta ranar juma'a baya yi, kuma baya canza kaya. To ya zaka yi da faɗin annabi da ya ce ka yi? Dole mu gaya maka ai, saboda so muke sai ka shiga aljanna, ba so muke kai asara ba. Akwai dalilin da ya hana idan makaniki zai tafo gareji ranar juma'a ya taho da kayansa masu kyau garejin, ya zo ya ajiye su a leda. Idan aka tashi ya wawwanke jikinsa ya sa kaya masu kyau ya zo sallah, akwai wanda ya hana? Kuma in ya koma ya tube su, hakan ba zai iya yi ba ne? To me yasa ba zai yi ba? Rena ibadar aka yi ko bata kai ba ne? Abin da zai baka mamaki, masu zuwa cocin nan ranar Lahadi ba sa tafiya da kayan aikin makaniki cikin coci.
Haka ne? Sun girmama gurin ibadarsu. Kai ba za ka girmama naka ba? Na? Su suna girmama gurin ibadar ko? Dama cewa aka yi wa man yu'azzim sha'airallah, wanda duk kaga yana girmama gurin ibada to yana da tsoron Allah ne. Wanda kaga yana wulakantawa da kowane irin kaya zai zo, bai da imani ne, bai da takwa ne. Da ya san girman masallaci bare zo. Wani masallacin fa an share da kafet da komai, sai ya shigo da bakin mansa. To yau kuma ka san akwai surutu, za a ce makanikai ya taba yau. Eh, haka za a yi ta yi. To ai su ne suka zo da wannan layin, ko ba gaskiya ba ne? Shi yasa zaka ga wani ya saka farin kaya sal, idan ka zo ka tsaya da shi a sahu sai ga yana dan ja, saboda zaka bata masa riga. Sannan kuma sai ka tafi ka ta guna guni, ka ce a masallacin ma ba sa son mu tsaya kusa da su, kuma kai ne da laifi, ko ba haka ba ne? So ka gyara mana kai ma, ka saka turare, ka saka kaya masu kyau, ka yi wanka, ana sallamewa je ka tuɓe su, ka shiga wannan dukun-dukun ɗin, ka yi ta fama da sufana. Ba shi kenan ba, ka dai raya sunnar kuma ka samu lada. Yanzu akwai waɗanda zukatansu a buɗe take za su yi wannan abu. Akwai waɗanda su makanikan ne in sun ji mu zuciyarsu a buɗe take, don dama alheri suke nema kuma za su yi. Akwai waɗanda kuma dama zuciyarsu a cikin kunci take, ka annama ya sa'adu fi sama, yanzu sai ya ta cika yana batsewa. To mu ya ake so mu yi? Abin da ake son ku yi shine ku shiga aljanna. Kawai abin da ake so kenan, iya abin da za mu gaya ma kenan. Yanda ake so ku yi kenan, ku shiga aljanna. Abu na 28 shine saumu Ramadan. Azumin Ramadan yana kankare zunubai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahum. Ramadan zuwa wani Ramadan din yana kankarewa. Yanzu tunda muka shigo wannan Ramadan din, bi iznillah an kankare ma kowa kurakuransa. Yanzu kana yin azumi ne baka da wasu kurakurai. Nan in ya wuce kuma ka samu wasu kurakurai, wani Ramadan din ya iso, to nan ma an kankare ma. Shi yasa magabata suke addu'ar Allah ya kai su Ramadan, saboda ana yafe kurakurai. Abu na 29 shine zikirullah tukaffiru dhunub wa tukaffiru sayyi'at. Yawan ambatan Allah, ka zauna kai ta tasbihi, subhanallah walhamdulillah, ko kai ta karatun alqur'ani, ko kana la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Duk waɗannan suna kankare zunubai. Abu na 30 shine alhajjul mabrur. Hajji da aka yi shi mabrur shine hajjin da bai gaure da aikin zunubi ba. Shi ma ana gafarta zunubai da su, ana gafarta kurakurai da su. Hasali ma shi bai da sakamako sai gidan aljanna. Kamar duk wanda ya hajji mabrur to an masa makin, kawai ana jiran ya mutu ne zai shiga aljanna. An gama. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai kai fatan Allah Ubangiji ya sa a yi da kai. Na 31 shine wato suqyal ma inda shiddatil atash. Shayar da mutum ruwa a lokacin da yake jin ishirwa mai tsanani. Ba shi da ruwa, ga ishirwa ta dame shi, sai ruwa ka bashi. Kawai idan ka bashi ya sha ya koshi, to an gafarta ma. Kuma robar fiya wata nawa ake, robar ba fiya wata ba, shi ma ai ba fiya wani, yana da chemical a cikinsa. Amma dai sun bashi suna wai fiya. Gaskiya ba fiya ba ne, yana da chemical a ciki. Mu dai muna kalubalantar wannan kalmar. Pure water shine ruwan da ya sauko daga sama, wanda ya fito daga rijiya, shine asalin ruwa. Amma wanda ka zo ka sa masa chemical, ai dama shi kai, kuma ka ce mana fiwa, kai dai ka sayar kawai a wuce gun. To su ma yau akwai magana watakila, ko ba haka ba? Shi yasa shi malami kullun yana da bakin jini, wancan ya ji haushinsa, wancan ma ya ji haushinsa. Duk wanda aka zo kansa a magana to sai ya ji haushinka, sai dai kawai in an haɗu dai baya so haka za a gaisa. Yawa dai ko haka za a yi ta yi to, amma dai dole a gaya maka abubuwa yadda suke. Ko suqyal ma, shayar da mutane ruwa. Har ma akwai wani hadisi da Yake cewa wanda ya zama sauran ruwansa ne ba yi da buƙata, ya gamu da wani matafi ya nemi ruwan a bashi ka hana shi, to kai ma Allah zai haramta ma aljanna. Subhanallah. Saboda haka wanda ya shayar da wanda yake jin ishirwa, to za a bashi aljanna, abin nan za a kankare masa kurakuransa, musamman lokacin da yake jin ishirwa mai tsanani. Na 32 shine at-tajawuz anil mu'sir. Kaga mutum cikin tsanani da wahala da kuncin rayuwa, sai ka bi hanyoyin da duk ka bi ka fitar da shi daga cikin wannan kuncin, to shi ma wannan yana sa a gafarta ma, a kankare maka kurakuran da ka aikata. Wannan kenan. Abu na 33, ashaibu fil islam. A ce an haife ka cikin musulunci kuma har sai da furfura ta fito ma kana cikin musulunci, wannan furfura za ta sa a ma gafara, don Allah yana jin kunyarta. Kaga ai da yawa wasu mutane sun cawa da furfuransu kawai haka ko duk da dai wasu kawai idan furfurar ta dan fito sai ya tsinke ta saboda baya son ta, ya fi son kawai ya gan shi wuluk kullum. Ba zai yiwu ba malam, wallahi in kai wasa ɗaya ta fito ka cire, in Allah ya ga dama duk sai ya rina su cikin dare ɗaya, sai su fito fari pat. Nan kuma in baka so sai ka je ka aske, to nan kuma ka shiga wata matsalar ta daban, ka shiga wata matsalar daban. Saboda haka ana girmama furfura a cikin musulunci. Duk wanda ya yi girma ya shekaru har ya fitar da furfura, to wajibi ne idan ka gan shi ka girmama shi saboda shekarunsa. Amma yanzu za ka ga yara ba ruwansu da wannan, wani sai ya banka ɗaya ka sai in ka ce yaya dai, sai in ya duye sai a sannu baba, kawai ya gama da al'amarin ka, ba ruwansa, saboda babu ganin wato manya. Kusan rayuwar haka ta dawo, yara ba su ganin girman manya da yawa, ana samun irin wannan matsala. Na 34, lokaci ya yi kusa ko? Ka yi haƙuri, ni ma na yi kusa. Du'a'u kaffaratul majlis, addu'ar da ake ta kaffaratul majlis, ko wanda ake wannan kaffaratul majlis, ita ma tana cikin abin da take kankare zunubai. Duk majalisin da aka zauna za a yi kaffaratul masjid, to ana kankarewa mutane a wannan zunuban da suka yi a wannan gurin. Na 35, almusafahatu bainal muslimin. Mutum musulmi ya zo ya maka sallama kuma ku haɗa hannu, idan kun raba to an rabe zunubanku, shi ma an yaye, an gafarta muku, an kankare muku. Ka dubi yadda wato Allah yake son mutane mala da rahama. Ayyuka ne ga sunan kamar ba wasu aiki ba ne ma, amma ga tsananin lada da suke da shi. Na 36 shine as-samahatu fil bai'i, dan kasuwan da yake sauƙi a wajen sayarwa, ana yafe masa kurakuransa, amma ban da yawa mutane tsada, ban da shi. Sharadi aka sa. In kana so wallahi Allah ya yafe ma, sai kai mana sauƙi. In kuma baka so ka je kai tai mana tsada kuma faufau. Eh mana, saboda ai sharadi manzo Allah faɗi, as-samahatu fil bay, yi wa mutane sauƙi a cikin saye da sayarwanka yana sa a kankare ma zunubanka. Na 37 shine as-salatu ala nabi. Ka zauna kai taima annabi salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kai ta yin wannan salati, ana kankare ma kurakurai. Na 39 shine majalisu zikir. Idan an haɗu ana karatun alkur'ani, ka shiga ciki ka zauna, nan ma ana gafarta muku laifuffukan. Nan majalisin qur'ani ne, dan haka akwai mala'iku, akwai rahama, akwai yafiya, duka Allah yana yi a cikinta. Na 40 daidai shine tagsilul mayyit. Idan kai wa mamaci wanka, wa takfinuhu, ka sa shi a cikin likafaninsa, kuma kai masa sallah, duk da kai akai wannan, to an gafarta ma kurakuranka. Kaga wani ya mutu, kai kuma ka samu gafara saboda mutuwarsa yanzu aka yi ma gafara. Don ya mutu ne ka samu dama kai masa wanka, bayan ka masa wanka ka nannaɗe shi cikin likafani, ka kuma zo ka tsaya da kai aka yi masa sallah. Wannan ayyukan sun sa an maka gafara. Na 41, as-sabru alal bala wal masa'ib yahuttu sayyi'at wa tudha'ifu al hasanat. Wato yin haƙuri akan bala'i.
Idan musifa ta zo, a yi haƙuri da ita. Wannan haƙurin Allah yana sa a yafe wa mutane kurakurai, ya kankare musu kurakuransu, sannan sai ya ruɓanya musu lada saboda sun yi haƙuri. Waɗannan su ne waɗanda muka ɗebo daga cewa wa yukaffir ankum mane ne sayyi'atikum. A cikin wannan aya Allah yana kankare muku zunubai da irin waɗannan abubuwa. Allah muke roƙo ya ba mu damar siffantuwa da waɗannan ayyuka a lokacin da suke afkuwa. Na. Na. To, zakka da waƙafi za su yi program. Eh, wannan tawa ce, ba ta gayyata ba ce. Sai dai watakila sun manta ina da tafsirin mata ƙarfe 9, kuma ba na tashi sai 12 rana. Don haka idan wakilinsu yana nan kawai ba za a saman ba. Shi ne gaskiyar magana.
Magana kan Sunna TV sun ce har yanzu ba samu wani.
Na?
Za mu yi magana kan Sunna TV, sun ce har yanzu ba samu wani ya biya kuɗi na karatu ba. Abdulsalam.
Oh, to. To, bismillah. Ba shi abun magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda aka faɗa ran Juma'a, Sunna TV sun aiko cewa suna jira ko kuma duk wanda zai iya biyan wannan karatu da ake yi, suka faɗi farashi mun faɗa ran Juma'a, to sun sake tura sun ce har yau dai suna tini ba a fara sa karatun ba saboda ba biya ba. Kuma sun faɗi kuɗin da za a biya insha kuɗin da sun ce a duka watan za a biya 3,500,000, sai dai ba mu san ko akwai discount ba. To duk wanda za su haɗa ko wanda zai biya, sun ce za mu tuntuɓar su domin biyan wannan kuɗi. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ba da bayanai guda biyu, shi ma na neman taimako, yana neman addu'a kan buƙatunsa da alkhairi.
Allah ya biya.
Wanda shi ma na gun aikin sa, ya ce shi ma sa shi addu'a a cikin da suke cikin aikin, Allah ya tsare shi ya sa ya gama lafiya.
To Allah ya sa a gama lafiya.
Bukatu daban-daban da masu neman gida.
To Allah ya biya su, Allah ya ba su gida. Na'am. An gama? To su dai Sunna TV gaskiya suna ƙoƙari musamman akan karatuttuka da muke yi. Mu sai dai mu musu addu'a kuma musu fatan alheri. Idan kuma Allah ya samu wasu gwaraza waɗanda za su ɗauki nauyi, dan wani miliyan 3 ba komai ba ne a gurinsa. Wani yadda ka san zaka je ka sai gwaza, haka kawai yake kallon wannan kuɗin, ba wani abu ba ne. Sai ka biya wadda duk duniya ne kake tura saƙonni kuma da kamishinka a ciki. Saboda haka abin da ya kamata shine a samu wani ya biya, saboda gaskiya suna mana kara a nan. Duk karatunmu na ƙofar fada kyauta suke sa shi, kuma duk shekaru kyauta suke. Sannan hudubar mu a nan kyauta suke ɗauka suke sakawa. Sunna TV duk suke yin wannan. Kuma kaga ba su suka nemi mu program ɗin ba, mu muke yin program ɗin. Kuma in ba mai masu suke sayan mai su zuba. Saboda gaskiya tashar akwai lokacin da ta ɗan samu gargada, wato ba kuɗi kuma ga aiki ya matewa, kuma kowa da ya sani wadda yanzu diesel ɗin nan yadda yake da yadda yake tsada. To amma kuma kullun tashar tana nan ana yin abubuwa, dole suna buƙatar kuɗi, kuma ba wanda za su yi musu sai musulman, domin tashar tasu ce. Kuma ƙasashe da suke kallon wannan al'amarin suna da yawa. Ni kaina bana iya, bana mamaki, bana samun ana kallon abun sai na fita daga ƙasar nan. Idan na je Saudiya na dinga haɗuwa da wasu mutane daga Gini, daga Nijar, daga ina ne, da wani ƙasashe iri daban-daban. Sai kawai kana tafiya sai mutum ya riƙe ka ya ce kaza da kaza. Kai, akwai wani ma da muka haɗu da shi ya ce suna cikin rikici a yankin da suke a ƙasar tasu. Ya ce wallahi abin da ya warware wannan matsalar wata huɗuba da muka yi anan. Kaga mu anan muka yi wa mutane, amma kuma da ta je can ne ta yi aiki. Wallahi ya ce wannan huɗubar kawai da aka saka ta aka saurare ta shine kawai sai suka samu solution, kowace fitina ta kwanta.
Haka ya tsare ni a gindin harami yake mun wannan magana. Ya ce wannan hudubar ta taimake su ba ƙarami ba, domin rikicin da ya taso musu ba na wasa ba ne, amma hudubar ce ta warware wannan abu. So Sunna TV gaskiya suna aiki, kuma banda ma wai a ɗauki nauyin, ni ina ga kamar ma wajibi ne a saka su cikin addu'a, saboda suna da abokan adawa da yawa, suna da makiya iyaka. Akwai waɗanda ba sa son su ga tashar ma tana amfani, tana kaɗawa. Saboda haka wanda duk ya san yana da abun nan ya ba mu sanarwa gobe, sai mu gaya musu. Watakila za a samu ko? In kuma kana da wani mai gidanka yana can Abuja, su kawai ka gaya masa, ka ce ga abin da ake ciki fa wallahi oga, ga inda za a sai aljanna, ka turo kuɗi kawai mu tura mu, saboda ba wani abu bane. Ga wani can ya ce mai gidansa yana Abuja, ina ga za ka yi magana da shi ko? Yawwa, to kai masa magana. Eh, Allah ya ba da sa'a. Wala ku gaya musu. Wani kawai rashin a faɗa masa ne, bai sani ba saboda harkokinsa da yake gaba komai ya sha kansa. Haka ne ko? Wasu abubuwa sun sha kansa da yawa, ya rasa mai gaya masa. Kar ka yi tsammanin fa wani duk Ramadan ɗin nan da ake ba da lokacin da zai karatu nan, ba lokacin da zai zo ya saurari karatu, saboda abubuwan da suka sha gabansa, kuma yana son a bashi labari. In ya ji labari zai iya biya. Sai ku gaya musu. Allah ya taimaka, gobe za mu samu sanarwa insha Allah. Eh, in Allah ya yarda. Eh, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم تقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.